Barkamu da sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci kuma a wannan ɓangare namu na labarai. Hukumar EFCC ta saki tsohon accountant general bayan kama shi da ta yi a bisa zargin wasu zunzurutun kuɗi har naira biliyan 80. Idan wannan haɗuwa ita ce ta farkonmu da kai mana subscribe tare kuma da danna mana alamar ƙararrawa kamar dai yadda kuke gani a yanzu.
Allah ya ƙara ɗaukaka ka. Amma barkanmu da arziki.
An sake shi kuma ya dawo ga iyalinsa. Sai dai a yayin da yake hannun EFCC, an gurfanar da wani ƙwarya-ƙwaryan bincike, inda da farko ya fara ba da sunayen wasu manyan hukumomi a gwamnatin, wanda har an fara gayyato wasu daga ciki. Sai dai al'umma musamman ɓangarensa sun ji daɗin dawowarsa a gidansa, kamar yadda suke ta nuna murna a cikin wannan bidiyon. A kwanakin baya ne dai hukumar yaƙi da cin hanci ta rashawa wato EFCC ta kama Ahmad Idris, akantan janaral na tarayya, bisa zargin almudahana da naira biliyan 80. Jami'in hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati wato EFCC a ranar Litinin 16 ga Mayu shekara ta 2002 suka kama akantan janaral na tarayya wato Mr. Ahmad Idris bisa zargin karkatar da kuɗaɗe da ayyukan almundahana zuwa naira biliyan 80. Tabbataccen bayanan sirri na hukumar ya nuna cewa AGF ta kwashe kuɗaɗen ne ta hanyar tuntuɓar juna ta bugi da sauran ayyukan da ba su dace ba ta hanyar 'yan uwa da makusantansa. An karkatar da kuɗaɗen ne ta hanyar zuba jari a Kano da kuma Abuja. An kama ministan Idris ne bayan ya kasa amsa gayyatar da hukumar EFCC ta yi masa na amsa batutuwan da suka shafi ayyukan zamba.